Babu wanda ya bata haske da fuska da daraja inda aka santa a duniya, har aka je ga wasu da ƙasashen waje ma suna zuwa suna yin nazari. Wannan kamar da kuka sani, ba ma sai na faɗi sunansa ba, ba sai na faɗi sunansa ba, duka mun san shi. Amma dai zan gabatar da shi a matsayin kamar da ce ɗazu shugaban babanmu jagoran mu, ma'ana shi ne dama kuma chairman na ita wannan ƙungiya, ma'ana Board of Trustees, shi ne chairman ta. Please, ina so in tafi na musamman ga Professor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Wannan shi ne karo na farko da na haɗu da mutane a ƙungiyanci. Da yawa sababbi ne, amma na yi murna da na ga Aki and Pawpaw Hausa version. Saboda ni ma a National Open University of Nigeria ina da wani aboki, colleague ɗinmu da ake cewa da Aki and Pawpaw, saboda gujijjilaye ne. Amma kusan gajeren gaban gaskiya shegen mutum ne, shege ne. Muna ganin sa ɗan kucincili. So in zo ba. Idan Alkanawi ya ce in zo, dole in zo. Ba ya da yana cewa shi yaro na ne, amma ko gaskiyar magana shi ne mai gidana. In dai ya ce in yi abu, ko ba na so, dole. Ballantana kuma ina so. Kuma an yi magana, shi dokta ya magana akan wani manazarci ne. To, alhamdulillah, an shigo da wani manazarcin cikin masana'anta, kuma shigowarsa zai rage wato kuma gibi ne ko gaba ne ko ma menene tsakanin manazarta da kuma masana'anta ta sana'ar fim. Dr. Ashiru Inuwa, Wanda nake kira na goma.
Allah ya ƙara lafiya.
Abokin aiki ne, kuma ɗalibi ne, kuma alhamdulillah mun ɗora shi akan tafarkin abin da yake. To saboda haka idan aka ce muna yawan suka, muna yawan ƙalubalantar fina-finan Hausa saboda mu ba 'yan fim ba ne, kaza da kaza, to yanzu ga ɗaya daga cikin mu ya shigo, kuma shi ma ya shigo a matsayin darakta ne. Akwai wanda ba san ka ba, tashi suka ka juya. Dr. Ashiru na goma kwanan nan ya dawo daga Uganda. Ya zauna, ya sun ma bashi matsayi. Amma saboda sha'awar da yake da ita da kuma son abubuwan da yake na Kano na Hausawa ya dawo. Kuma Bahaushen ne, ɗan Gwale ne. Saboda haka ba wai daga wani guri ya zo ba. Saboda haka yanzu an yi hand over daga ni a matsayina na manazarci zuwa Ashiru, yana cikin kuma producer ne, ya yi fina-finansa da sauransu. Na ji daɗin wannan ƙungiyar saboda magana ta gaskiya, a dai nazarin fina-finai na duniya, mutane biyu ake buƙata a yi fim, duk ragowar ba a buƙatar su. You don't need that. Marubuci ya rubuta labari na mai za a yi, me ake sa a yi, sannan sai darakta. Tsakanin shi marubucin da darakta za su iya yin kayan su. Ba sa wani buƙatar ma wani ya zo ya ce ai zai yi kaza, zai yi kaza. Fim darajarsa akan daraktar take. Shi sa Spielberg ya shahara, Cameron ya shahara. Kuma kowane fim da mutum yake, in dai daraktan ne, za ka ga akwai abu da ake cewa signature tune, wani abu da yake nuna ɗabi'arsa a fim. Babban misali shine John Woo. Duk wanda yake kallon fina-finan John Woo ya san akwai abu da ake cewa iconography na director ɗin shi, icons, abin da suke nuna shi. Fim ɗin John Woo dole ka ga tattabara, kuma fara. Dole, dole akwai tattabara a cikin fim ɗin. Kuma baya shigo da tattabara sai lokacin da ake masifar buɗe wuta. In ka ga Hard Boiled, ka ga Hard Target, ka ga The Killer, to a nan ne za ka lura. Kuma na biyu, characters ɗin shi dole su zamanto shi ya fito da abin da ake cewa Mexican standoff. Kowa da bindigogi guda biyu a hannunsa, kowa da bindiga a hannunsa. An rasa ya za a yi ƙaƙa ƙaƙa. Wannan su ne characteristics. Abin da muke son mutanen mu su zamanto cewa kowane darakta a nan yana da wani signature tune wanda kana ganin fim ɗinsa ka san shi ne wannan fim ɗin wane ne. Sannan kuma a darakta, matsayin mu na directors da sauransu, dole ne ya zamanto cewa we are talking to the world, not to ourselves. Akasari fina-finan mu, We are talking to ourselves ne. Mu muke gaya wa labarin kanmu. Mu ne muka samu muhimmancin labarin, amma ba duniya ba. Amma yanzu an kai matsayin da yake for the second time an samu fina-finan Hausa waɗanda suke da tasiri a Hollywood, Oscar Awards. Saboda haka abu ne wannan mai muhimmanci. Wannan taro yana da ɗabbaka muhimmancin daraktoci a sana'ar fina-finai. Kuma ni abin da zan jawo hankali a kai, da yawa da yawa daga cikin wanda suke nan wurin ba su san tarihin fina-finan Hausa ba. Wata rana akwai lokaci, next year insha Allah, wajejen April, za a gabatar da kammalallen tarihi. Amma abu ɗaya kawai nake son janyo hankali: yanzu an wuce level na gaba da juna da maganganu, an wuce wannan level. Yanzu an wuce level na ninanci, mutum ya ga cewa shi kaɗai ne yake yin abu, ko shi kaɗai ne ya iya yin abu, idan babu shi abu ba zai yi ba. An wuce wannan level. Idan ka ga abin da yara suka yi a TikTok ba kaɗai ya isa ya muzantar da kai, ya san cewa baka san ma abin da kake ba. Yara TikTok a loko, a kwararo, a lungu, a saƙo, a bakin titi, a bakin juji, suna amfani da wayoyin nan, ba wai iPhone ba ne, ba wai wani super ordinary phone, amma suna da editing, suna da storyline, suna da camera angle, suna da komai da komai. Kuma yaron nan ma yana secondary school.
Kuma suna yin kuɗi kuma.
Bai ma gama. Kada ba za ka zo kana hura mana hanci kana cewa wai kai wata tsiya ce ba. Ai na fito a sangaya, ai na fito a waye kai wa mema wani sangaya. Saboda haka we are looking to the future and we are looking to skills that people have acquired as a result of their interest in the film industry. Wannan shine magana. Saboda haka ba za ka zo ka ce wai a duk gidan da ai na fito a menene ba. Inda So da Ƙauna, Inda So da Ƙauna, ba da waye zai wannan? Ai an wuce wannan level. Ƙananan yara, small kids, shekara 14, 15, 16 zuwa 20, yanzu suna yin fim, suna faɗan labari 30 second da sun isar da sako. Kuma duk in ka shiga TikTok ka duba, babu wani abu da za ka ce ai daga wani guri aka kwafo, daga wani aka kwafo. So idan ƙananan yara masu waya mai arha za su ba da labari a 30 seconds, me yasa kai da kake da big budget ba za ka iya ba a awa 1.5? Wannan shine darasin da duniyar yanzu take nuna mana. Saboda haka ku daina wani tunƙaho da wani shugabancin ku na da na da da. We have to talk to the future. Wani irin abu za mu bayar, wani labarai za mu ba don a janyo hankalin mutane? Da shiga TikTok minti 30 ya ishe ka, ka san cewa really kai baka san ma abin da kake ba. Kai wasu labarai wanda ke they are not talking to anybody else but yourself. But these kids are talking to the world. And that's exactly abin da muke so. Saboda haka kamata ya mu haɗa kai, mu fito da abin da nake kira mafarkin Haro Mashi. Mafarkin Haro Mashi. Da yawa ba su san Haro Mashi ba. Haro Mashi na Damar Gamo.
Damaga.
Damaga.
Haro Mashi.
Haro Mashi na Damaga ya tara mutane a Katsina Motel fiye da shekara 20 da ta wuce. Yadda aka haɗu ɗin nan, kowa yana jin shi wani abu. Aka ce a haɗu duk a manta da bambance bambancen, a manta da ninancin. Wannan kalmar ni na fito da ita. Kuma wannan kalmar ta an fito da ita ne takamaimai saboda fim industry, ninanci, kowa shi kansa ya sani. Aka ce a haɗu a yi fim guda ɗaya don a nuna wa mutane mu ma mun iya fim. Saboda a lokacin duk wani fim da muka yi gani ake shashanci muke yi. Aka ce a samu script writer a cikin yan fim, a samu director, a samu waye, a samu waye. Nake jin har yanzu ba fita da labarin ba. Wajen over 20 years labari bai fito, kuma an ba da kuɗin. To wannan ya wuce. That was pre-era or modern era. Yanzu we are in a postmodern era. We are in a new society inda ba za ka girman ka datti don ka taka ka jimawar ka a fim ba zai burge kowa ba. Saboda kankanin yaro zai iya yin abin da kake son kai kuma fiye da kai. So me yasa mu a matsayin mu na directors ba za mu zauna mu yi fim da karan gwajin dafi ba, wanda Mashi, Haro Mashi ya so a yi? Put aside our differences. Don't look at the differences in our creativity.
Look at the convergence in our creativity. How can our creativity converge and create a master story wanda kowa zai amfani da shi, kowa zai alfahari da shi, ya ce, "Eh, wannan mu fim ɗinmu ne"? And this is the way to go. So duk mu manta da wannan ninancin da gaba ta babu gaira babu dalili. In ma gaba kake yi, kana ganin a lokacin in ka fito titi yan acaɓa suna yiwa kanka ku yanzu wanda zai kula da kai ko kallon ka ba wanda waye kai. Amma ɗan ƙanƙanin yaro wanda ya ɗauki TikTok ya yi magana, control the media. Duk sana'ar mu, 1990 muka fara, March 1990, tun daga lokacin zuwa yanzu shekara 34 ke, babu wani ɗan fim ƙwaya ɗaya tun daga lokacin zuwa da ya isa ya ce ya samu yawan fans da Murja Kunya take da shi, because at one stage tana da 35 million likes. Ya mu wani da miliyan 5 ba. To saboda haka, the new world is a media rich society. We are no longer in the control of the situation. The situation controls us. So it is up to us to take the narrative. Okay, and I'm sorry, I'm very parochial, but culture is culture. Idan za mu yi fim wanda za a nuna a South Africa, za a nuna a Korea, za a nuna a Japan, we should tell our stories to the world, not somebody else ya zo ya reworking our own stories, ya gaya wa duniya who we are. That is anthropological. Old school of anthropology, old school of ethnography. You come and study us and say, "Oh, this is how they are. Ga irin abincinsu, ga irin tufafinsu, ga irin yadda suke auren su." Somebody is telling the story. But we're moving into a new ethnography. We are telling the story ourselves. That's what these kids are doing on TikTok. They are telling the stories of Hausa culture, Hausa society. And that's what we should do. Saboda haka I'm happy. Na farko ma dai an samu transition. Ni Abdallah Uba Adamu ina cikin film industry. An ce darakta ne ni, an ce waye ne ni, actor ne aka hana ni. Saboda na ce ni idan dai zan yi acting a film, ni fa rawa da waƙa zan yi. Na zo in yi ni ma na alalelele iyawa. To amma I'm happy ina gabatar da mataimakina kuma magajina, Dr. Ashiru Inuwa, Associate Professor in Mass Communication Department. Dr. Ashiru zai iya yin abu, amma gaskiya ya fi ni calm, yawa ya fi ni sanyi. Ya fi ni sanyi. An kai matsayin da muka zo muka dinga fata-fata da mutane akan abin nan. To amma shi is very calm, kuma he is more active than I am. In ka ce fina-finai nawa ne, dan na ta an zaɓe wannan goro, wai shi professor nan da yake da wani damun mu da Allah ma, wai fina-finan nawa yayi? Da ni ba mu haɗa a bata ba ne. Fina-finai ba na mu haɗa a bata ba. Ni fina-finai na a university ake karanta. To ga Ashiru Tukur, Professor Ashiru Tukur is a filmmaker, film critic, kuma he is a member of the industry.
Sama da shekara 20.
Su biyu ne, ɗayan ya bauɗe mun.
Sama da shekara 20.
Rabi Gwadabe. A tare suke. To amma shi ma eventually zai shigo cikin fold. Inda yau wannan ƙungiya fatan alheri, kuma ina son daɗa jaddada goyon bayana ga wannan ƙungiya. Sannan kuma ina so in sanar da wannan ƙungiya, ni malami ne na makaranta, saboda haka akan karatu aka fi sani. Zan ba wannan ƙungiya littattafai electronic guda 50. Saboda haka wajejen Talata a zo min da flash drive, zan bayar da guda 50. Abu ɗaya nake so a yi, in akwai wani WhatsApp group da wannan ƙungiya ta da shi, a zuba wannan WhatsApp group a maybe a Google Drive ko a OneDrive ko dai a wani cloud storage inda kowa da kowa zai samu damar wannan abu. Saboda haka littattafai guda 50 on the film industry sana sun cika mun a kwamfuta, na rasa yadda zan da su. Amma fata na shine yanzu ga mutane wanda za su karanta, mu karanta, mu fahimci abin da ake ba, a raina abin da ake ba, amma ce in kana da kyau to sai ka haɗa da wanka, saboda abin da aka daɗa inganci. Allah ya albarkaci wannan ƙungiya, Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a. Salamu alaikum.
To alhamdulillah, inda malami ya magana dama sai ka san ilimi yana nan gurin. So kun ga wannan wata lecture ce ta musamman, wani karatu ne muka yi na musamman daga bakin professor. So da fatan ilimin da ya bayar, musamman muhimman abubuwa kamar Gaba da juna yanzu ba wayewa ba ce. Kai aiki da wanda baka so ma a ranka, ku samu nasara a ci gaba. Shi ma wannan alamun na cewa an ware. Bambanci babu inda ake ɗaya a duniya, kowa da irin bambancinsa. So gaskiyar magana, wannan magana da Professor ya yi, ina fata wanda suke ɗaukar bidiyo za su yi ƙoƙari su samar mana da bidiyon nan mu ma ya karaɗa, ya yaɗa a ga cewa ga Professor yana magana kan wannan tafiya. Kamar yadda Professor ya haska mana TikTok, all the social media handles, yanzu wasu hanyoyi ne na isar da saƙon da ake yi kowane iri. Wanda ya ce yaro za a gani a ƙauye ma, a ƙauyen ƙayau, amma zai ɗauki wayarsa ya kalla, ya yi ma mimi, wata ma zai maybe ko Murja Kunya ko G Fresh, sai gan shi ma ya tafi da mutum 25,000 a rana ɗaya. Duk me ya ji wannan shi ne abu na maka cewa yanzu fa duniya in ka tsaya kana hasada da wani, to fa ba za ka ƙara ko ina a duniya ba, nan za ka tsaya. Amma ka buɗe zuciyarka, ci gaban ne, nasarar ne, to wannan shi zai kai mu ga gaci. To muna ƙara godiya gaskiya, Professor, da wannan bayani da aka yi, kuma insha Allah wannan zai ƙara zaburar da wannan tafiya ƙwarai da gaske.
Godiya jama'a waɗanda suka samu halarta wannan taro na rantsar da sababbin shugabanni kuma zaɓaɓɓu na ƙungiyar mu ta daraktoci, wato PROPDA. Sannan kuma muna kira ga 'yan uwanmu masu shirya fina-finai, musamman daraktoci, da a yi duba kuma a ɗauki shawarwari da aka gudanar a wannan waje. Domin ni na yi ƙanƙanta da yin magana, amma manya na waɗanda suka yi magana sun yi maganganu waɗanda suke da muhimmanci, wato kuma wanda ni Kamilu Ibrahim Fage, wanda aka fi sani da Ɗan Hausa, ni ma na ji kuma na ɗauka. Babban abin da nake so mu yi duba da shi shine haɗin kai, domin da haɗin kai ne kaɗai ake zuwa inda ake zuwa a manyan masana'antu na shirya fina-finai na duniya gaba ɗaya. Mu haɗa kai domin yin abubuwa da yawa, mu ma mun iya kamar yadda duniya ta gani, kuma mun nuna misalai cewa mun iya. Kawai haɗin kai ne ya rage mana, mu haɗa kai domin ciyar da wannan masana'anta tamu gaba. Muna godiya ga dukkan shugabanni, muna godiya ga iyayen gidanmu da suke ba mu shawarwari, suke ɗora mu akan hanya, wato da ƙuruciya da komai, amma suke molding ɗinmu muke tafiya akan abubuwan da suka kamata. Allah ya taimaka mana, Allah ya yi mana jagora. Na gode, naku Kamilu Ibrahim Fage, Darakto Ɗan Hausa.
Da komai, wallahi yana wajen darakta. In har saboda shi ke fassara abin da ake rubutawa. Marubuci zai rubuta, producer ya ma kyau, ka zo shi ke yi, to amma sai ya kasance daraktocinmu, with due respect da dukkan girmamawa ga daraktocin da suka gabata, ba su yi ƙoƙarin yin abin da ake tsammanin daraktoci su yi ba. Shi yasa muka tsinci kanmu a wannan hali. Shi harkar directing harka ce ba basira kaɗai, ka san angle, kana da talent, ka iya shi, wallahi ba zai kai ko ina ba. Akwai inda za ka je ka tsaya a haka, wallahi sai da ilimi. Duk gaba ɗaya harkar fim ba abin da take buƙata, saboda sai ka iya komai. Idan baka san equipment ɗin da ake aiki da su ba a yanzu, ya za a yi ka sarrafa su ka nemi abin da kake so? Fassara za ka yi abin da ke ƙwallo kake so ka samar da shi. Idan baka san development da ake samu a post production ba, abin da izo yanzu ba abin da yake ci gaba irin post production, ya za ka yi? Idan baka san ya ake sarrafa manyan kyamarori ba, yaya cinematography yake light, ya za ka yi? Babu wani director da zai zama director ya iya without being a cinematographer. Ina challenge in za a iya gaya mu. Sai ka zama, sai ka san wuta, sai ka san kyamara, sai ka san angle, sai ka san movement. Duk wannan abubuwan sai ka Yes.
Shine directing.
Ka sani ba, wallahi tallahi abin da kake kowa zai iya. Kowa zai iya. Medium, wide, close up, shikenan. Neman kyamara, neman kyamara. An daɗe shekaru suna ga su Hassan Digna. Daraktoci, cameramen ne suke yin aikin ba daraktoci, babu da daraktoci. To abin da nake kira a nan shine dan girman zatin Allah. Yanzu Allah ya kawo wani bawan Allah da yake shine shugaban wannan. Mutum ne da yake son kullum har faɗa miki da shi. Shi san training, komai ilimi. Ina America muna waya da Nasiru Baffa Afuwa. Kai kullum, kai kullum daga training sai training, daga magana kaza sai kaza. Training da zai cewa yake ɗauko masu hoto. Babu cewa yake ɗauko mu hoto ku kawo.
Na ce gashi muna yin abu kaza, ina kaza, da Allah yi screenshot, yi screenshot ka turo mun abin nan kaza. Mutum ne mai san ilimi. Na tabbata idan za ku ba da haɗin kai a tabbatar cewa duk wata ko sau ɗaya ne, ko sau ɗaya ne an taru an ƙarar da mutane wani abu na ilimi akan wannan harka ta directing. Abu na biyu shine, yau kwana 4 na Lagos an yi digital conference na ƙasa gaba ɗaya. Akwai wani bawan Allah da yi magana, kun san shi ke ne mai FilmOne, CEO na FilmOne. An ba shi ya presentation wajen slide 50 da wani abu, amma abin da yi magana kan abu ɗaya ne: me isa Nollywood, nan ina magana Kannywood, me matsalar mu? Sai ce matsalar mu ɗaya, babu business producers. Wannan 'yan magana ƙwaya ɗaya sai da ake slide 50 don a yi bayani. Me yasa na kawo wannan? Saboda shehin malami ya yi magana akan ninanci da haɗin kai. Wallahi, wallahi, bayan rashin neman ilimi ba abin da ciyar da masana'antar Kannywood baya irin ninanci. Duk duniya, ni dai iya yawo na a duniya daidai gwargwado, na je film festival ya fi guda 20 kala-kala, kuma ina zuwa ko shekara, amma wallahi ban ga inda ake yin fim mutum ɗaya ba sai a Kano. Wannan fim ɗina da sarari, ni ne zan kayo wannan, ni zan biya wannan, ni zan kawo equipment, ni zan kawo kaza, ni zan yi kaza, ni zan marketing, ni zan nemi masu siyarwa, ni zan ga Netflix, ni zan ga DSTV. Babu inda ake irin wannan harkar fim ɗin da sai Nollywood, su ma kudu sun daina yanzu. Amsa a matsalolinmu shine collaboration. Babu wanda ya iya komai, ƙarya yake kowaye. Kowaye yake ya komai, wallahi azim la ilaha illa huwa, ƙarya yake.
Kowai.
Ku je kalli, za ka kalli inda fim kamfani kaza ya gabatar da wani, ya gabatar da wani, ya gabatar da wani. To amma mu mun iya komi. Saboda haka ilimi, collaboration, in har za mu riƙe su, babu inda ba za mu je ba a harkar fim. Collaboration abin da yake nufi a nan, ku da za ku ce a'a, mu haya ake ɗauko mu a ba mu kuɗi a sallame mu tafi, ba haka ba ne.
Ba sani ba.
Yanzu an waye, yanzu an waye. Zan ma directing, me stake ɗina? Ka bani kuɗin abinci, ka bani masauki, ba za ka biya ni ba. Me stake ɗina a wannan fim? Abin da aka zo kenan. Mun zauna mun je pitch Netflix a Lagos. Ina gaya marubuta cewa akwai Kumo, akwai Nazir Adam Sani. Nake gaya musu cewa ya kamata ku canja alƙibla. Muna exporting ɗinku da yawa. Ba gurin ku ringa rubutu muna ba ku kuɗi ba, a'a. Me stake ɗinku a ciki? Domin duniya haka ta canja. Yanzu Lagos gaba ɗaya haka ta canja. Akwai fim da aka yi Black Box. Wanda ya kuma shi a Netflix. Masu stake a ciki sun kai mutum 100. Jarumin bai karɓi ko kwabo ba. Supporting director ba su karɓi ko kwabo ba. Macen jarumin ba su karɓi ko kwabo ba. Iya a biya su kuɗin abinci da per diem ɗinsu da hotel, suna da stake a cikin fim ɗin. Idan ba mu haɗa kai ba, kowa yana jin cewa nasa ne, ba za mu shura abu ba. Ni producer na yi, yanda na yi fim kwanan nan, na yi fina-finai guda biyu Netflix. An tafi duk wanda muka yi aiki ya gudu ya bani ni ne. Ya za in siyar, ina za ni, ina za ni, ya zan yi? Ba za mu ci gaba ba. Kamar da abokina ke faɗa in ka ba distribution da content. Idan har ba za mu siyar da abin da muke yi ba, ba za a samar da aikin yi ba, ba za mu inganta ba, ba za mu yi nagari ba. Saboda haka dan wannan kalamin nake cewa Allah ya taimaki wannan ƙungiya. Wannan ci gaba ne. Abu na biyu shine, a matsayina da riƙe hukuma ta kamar ta ƙungiya ta MOPPAN da kuma aikin National Finance Council Board, muna lacking representation a national level. In muna lacking representation a national level, mun taɓa zama ga mai girma officer a nan wajen, muka yi magana akan cewa ya kamata a samar da ƙungiyoyi guda uku da suke representing ɗinmu a yanzu a national level. Ba MOPPAN kaɗai ba, afuwa, ni board of trustee na MOPPAN kuma shugaban MOPPAN da ya sauka yanzu, amma ya kamata a kuma samu. Babu ƙungiyar da muka faɗo mana kai muka ce FURAPDA da kuma a samu a gyara ƙungiyar jarumai. Ya kasance muna samun representation a ƙasa duk abin da ake yi, kuma a tabbatar an samu shugabanci na mutane da za su motsa, za su san me ake ciki, za su san abin da ake yi. To yau Allah ya kawo mu wannan rana. Next step shine a tabbatar cewa I will be part of that. Daga yau ban san waye abin nan ba, kamar yadda professor ya faɗa, ni ma na shiga ƙungiyar FURAPDA. A san yadda za a yi FURAPDA da DGN take speaking minds da daraktoci a duniya. FURAPDA should be representing creatives namu, directors ɗinmu da suke arewacin Najeriya ko da su ko ina a duniya.
A buɗa ta, a shigo da mutane ta ringa wakiltar su. Ba lallai sai lallai kai nan ka zama ɗan DGN ba, a'a, ita ma duk abin da ake a ƙasa ta shiga kuma ta zama rijistar da hukumomin da suka cancanta, musamman hukumar tace fina-finai ta ƙasa. Ya kamata kuma FRAFDA ta shiga a cikin wannan abin da ake ciki. Wannan ina cewa Allah ya taimaki wannan ƙungiya, Allah ya mana jagora, Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ai da kamata ya a ce a bakin gate za a shigo, mun ɗan aje wani fanni da mutane za su ɗan aje wasu 'yan daloli kafin su shigo wurin. Domin wannan ilimin da ake bayarwa, tsakani da Allah, in za ka je Lagos ba za ka samu wannan abu a ƙasar 250,000 zuwa 500,000 ba. Amma ga shi garaɓasa a free, a kyauta an same shi. Ga Prof ya magana, ga lecturer ya magana.